أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 48 a karatu da muke gabatarwa littafin Sharhu Sunna daga cikin littafin aƙidar Ahlus Sunna na zamanin farko, wanda al'imam Abu Muhammad al-Hassan bin Ali bin al-Barbahari ya rubuta. Ya rasu a Baghdad a hijira ta 329, shekararsa 1113 rabuwansa da duniya. Nas'alullah ta'ala an yaghfira lana wa lahu wa lisa'iril mu'minin. Za mu karanta mas'ala ta 66 da kuma 67, matsaloli guda biyu, shafi na 172, shafi na 173 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan cewa ita musiba ni'ima ce ga mumini. Abinda al-Imam al-Barbahari yake karantar da mu, musiba ni'ima ce ga mumini, ba azaba ba ce. Rashin sanin haka yasa ake samun musulmai waɗanda suke kashe kawunansu a dalilin shiga tsanani. Sun ɗauka musiba idan ta samu mutum azaba ce, ƙiyayya ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ba haka ba ne. Babu shakka musiba ni'ima ce ga musulmi. Yana ƙarƙashin aya ta 20 ta suratul Luqman da Allah Maɗaukaki ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Shi Allah Maɗaukaki ya yawaita ni'imarsa gare ku, ni'ima ta bayyane da kuma ni'ima ta ɓoye. Akwai ni'imar da take ɓoye sai mai hankali yake gane ta. Daga cikin ni'imomi da suke ɓoye ga mumini akwai aukuwar musiba ga rayuwarsa. Allah ya samu gani. Don haka ya kawo waɗannan matsaloli guda biyu ya sanya su a cikin al'amari na aƙida, don abu ne wanda ya zama tilas ga kowane musulmi ya sani. Qala al-mu'allif rahimahullah, mai littafi Allah Maɗaukaki ya masa rahama, ya ce wal imanu bi annar rajula, wajibi ne mutum ya yi imani akan cewa shi mutum iza marida, idan ya yi rashin lafiya, ajarahu Allahu ala maradihi, Allah Maɗaukaki yana ba shi lada akan rashin lafiyarsa. Wato wajibi ne ka yadda da wannan, wajibi ne ka gaskanta, ya shafi aƙidarka. Rashin yadda da hakan yana iya taɓa aƙidar musulmi, wajibi ne. Don haka yasa ya kawo shi a matsala ta aƙida. Wannan littafi na Sharhu Sunna littafin aƙida ne, ba littafin fikihu ba ne. Ya kawo wannan saboda wajibi ne kowane musulmi ya sani Idan ya yi rashin lafiya, wannan jinya da yake yi ba banza ba ne. Jinyar da yake yi ba ta tafiya a banza. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba shi lada akan jinyarsa. Wato ita fitina ga musulmi tana da martabobi guda biyu. Idan ka cimma martaba ta farko, sai ka cimma ta biyu. Martabobinta guda biyu ne. Allah ka sa mu iya cin musu. Don haka zan karanta hadisai waɗanda mun riga mun san su, amma tana yiwuwa ba mu cika mai da hankulanmu gare su ba. Wannan dalilin yasa shi kansa malamin ya kawo matsalar nan cikin aƙida, saboda mu farka, mu riƙa tuna hadisan manzon Allah, kada mu riƙa mantawa idan mun shiga damuwa. Manta waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙasa ce ga aƙidar mu, na ƙasa ce ga imaninmu, kuma tana zama halaka ga musulmi. Don haka yasa wannan littafin ya tsara shi matsaloli takaitattu yadda musulmi zai iya kiyaye su a rayuwar shi. Wato fitina tana zama tana da martabobi guda biyu bisa la'akari da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Martaba ta farko ita ce ake kira takfiru zunub. Fitina tana zama dalilin da yasa Allah yake gafarta laifuka ga bawa, wanda akan wannan martaba ce al-Imam al-Barbahari yake magana. Idan musiba ta same ka, a dalilin wannan musibar Allah Maɗaukaki yana kankare ma zunubi, yana goge maka laifukan da suke tare da kai. Shi yasa ya ce wajibi ne wal imanu bi anna ar-rajula idza marida ajarahu Allah. Shi mutum idan yayi rashin lafiya, Allah yana ba shi lada ala maradihi, ladan da yake samu akan wannan rashin lafiyar tashi. Martaba ta farko, wato jinya tana zama dalilin gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala ga musulmi. Shine martabatu takfir zunubi, martaba ta farko, wanda an samu hadisai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda zan karanta guda takwas ne kawai. Hadisi na farko shine hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Abu Huraira ya ce, sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa, inna Allah la yabtali abdahu bisaqami. Lalle Allah maɗaukaki yakan jaraba bawansa da rashin lafiya. Jarabawa, kar mu manta cewa rayuwar duniyar gaba ɗayanta jarabawa ce. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci rayuwa, yayi mutuwa, yayi ta ne don jarabawa. To kar ka ɗauka za ka rabu da wannan jarabawar matuƙar kana da rai. Daga cikin nau'ukan jarabawan da Allah Maɗaukaki yake mabawa akwai rashin lafiya, jinya. Sai Adam sallallahu alaihi wasallam ya ce, hatta yukaffira zalika anhu kulla zambin. A dalilin wannan jinya an yi ta magani ba a warke ba, an yi addu'a ba ga amsa ba. Hikimar guda ce, Allah ba zai warkar da kai ba sai ya goge ma dukkan wani zunubin da ke tare da kai. Kai ka ɗauka addu'ar da kake Allah bai karɓa ba, kai ka ɗauka magunguna da kake sha ba a dace ba. Akwai hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ta wannan jinyar da ya ɗora maka, ba ƙiyayya ba ce, soyayya ce. Hadisin yana riwaya ta al-Imam al-Hakim, kuma yana Sahihu Targhib, hadisi na 3435, da an samu riwaya makamancinsa daga Jubairu bin Mut'im. Jubairu bin Mut'im, Allah maɗaukake ya ƙara musu yarda. Hadisi na biyu shine hadisin Urwatu bin Zubair da ya ruwaito daga Aisha, matar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zaujin Nabi. Qalat, Aisha tace, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, ma min musibatin tusibul muslima, babu wata musiba da za ta samu musulmi illa kafara Allahu biha anhu, face dalilin wannan musibar Allah ya kankare mai laifi, face a dalilin wannan musiba Allah ya goge masa laifuka da suke tare da shi. Manzon Allah ya ce babu wata musiba, Babu wata musiba da za ta samu musulmi face a dalilin wannan musibar Allah Maɗaukaki ya goge masa laifi. Manzon Allah ya ce hatta shaukati yushakuha, hatta ƙaya da za ta soki musulmi a dalilinta ana gafarta masa laifi. Wannan hadisi na Aisha yana Sahihul Bukhari, Kitabul Marda, wanda in ka dubi duka littafan hadisi zaka ga kowane malami sai da yayi babi ya kawo hadisai akan matsayin jinya ga musulmi. Rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin yana babu ma ja'a fi kafaratil marad, shine hadisi na 5640. Kuma har yanzu akwai hadisin Aisha, Allah Maɗaukaki ya ƙara mata yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ishtakal mu'min, idan mumini ya kamu da wata cuta, akhlasahu Allah zalika min adh-dhunubi, Allah subhanahu wa ta'ala yana tsarkake mumini ta dalilin wannan jinyar da ta same shi. Kama yukhallisul kiru habasal hadid, yanda ka san wutar makera take kawar da dattin da ke jikin ƙarfe, wato haka nan jinya take wanke musulmi daga laifukansa. Wannan riwaya ta Aisha tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2257. Mun samu sahabbai biyu. Sahabi na uku shine Jabir bin Abdullahi As-Sulami Al-Ansari, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Wannan hadisin mun karanta shi a littafin Al-Adabul Mufrad, wanda a nan ma al-Imam Bukhari ya kawo babi da ke nuna falala da kuma albarka da rahamar Allah da take cikin jinya ga musulmi. Labarin da Jabir ya bayar, dakhala an-nabiyyu ala Ummi Sa'ib al-Ansariya, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen wata baiwar Allah da ake kiranta Ummu Sa'ibi al-Ansariya, wa hiya tuzafzif. A lokacin da annabi ya shiga wajenta, ya samu tana bari, jikinta na rawa saboda zazzaɓin ya tsananta gare ta. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, malaki, me ya same ki, me ya faru? Kala, sai ta ce, humma, zazzaɓi. Akhzaha Allah, Allah ya kunyata shi. Zazzaɓi ne, Allah ya kunyata shi. Faƙala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, ma, wato dakata, ki daina, la tusabbiha, karki zaki zazzaɓi, fa innaha tuzhibu khatayal mu'min, saboda zazzaɓin nan yana kawar da laifukan mumini, kama yuzhibul kiru khabath al hadid, kamar yadda wutar makera take kawar da dattin ƙarfe. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 715 da kuma hadisi na 2215. Hadisin nan ya taho a Sahihu Muslim, yana Kitabul Birri, babu sawabil mu'min fi ma yusibuhu min maradin, yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim. حدثنا جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على أم السائب أو أم المسيب. An samu saɓani game da sunan ita wannan sahabiya wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajenta. Wato akwai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam mata waɗanda suke da kunya kusan iri ɗaya, alkunya kusan iri ɗaya. Akwai Ummu Sa'ibi al-Gifariya, akwai Ummu Sa'ibi an-Nakha'iyya, sannan akwai Ummu Sa'ibi al-Ansariya. Dukansu sahabban manzon Allah ne, wanda bayaninsu ya zo cikin littafin Ibn Hajar, Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba, yana mujallar na 8, shafi na 227. To shi Jabir wanda ya rawaito hadisin ya samu kokwanto game da wacce ce cikin waɗannan mata uku. Amma a riwayar da muka karanta ta farko, wanda ya nuna cewar Ummu Sa'ibi al-Ansariya ce. A lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajenta, ya ce, malaki ya Ummi Sa'ib, malaki ya Umma Sa'ib, me ya same ki?
Ya umma sa'ibi tuzafzafin, me ya faru kike bari, kike wato jikinki yake kadawa? Kala, sai ta ce alhumma la barakallahu fiha. Ta ce zazzaɓi ne, kada Allah ya yi mazazzabi albarka. Faƙala, sai manzon Allah ya ce la tasubbil humma, kada ki zagi zazzaɓi, fa innaha tuzhibu khataya bani adam, saboda zazzaɓin nan yana kawar da laifukan 'yan adam, kama yuzhibul kiru khabathal hadid, kamar yadda wutar makera take kawar da dattin ƙarfe. Kaga kenan zagin ciwo laifi ne a sunnar Manzon Allah. Ba a cewa mugun ciwo, wannan kalmar ba ta dace ba. Duk wata cuta da ka sani ba ta da iko da kanta, Allah ke aiko ta. Babu wata cuta a duniya da take da damar ta yi wani abu sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai musulmi, duk cutar da ta same ka rahamar Allah ce gare ka. Da farko dai wajibi ne ka san da haka, don in baka sanin ba illa ne. Sannan kuma wajibi ne ka gaskanta. Gaskantawan shi ke sa mutum ya samu rabo, mutum ya samu lada a dalilin jinyar da yi. Allah ya samu iya. Mutum na huɗu shine Abu Huraira. Zukiratul humma inda Rasulillah. Akwai ranar da aka ambaci zazzaɓi a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasabbaha rajulun, sai wani mutum ya zagi zazzaɓin nan take, ce kai wannan mugun ciwo muna fama da shi. Faƙala nabi, sai manzon Allah ya ce la tasubbaha, kada ka zagi zazzaɓi, fa innaha tunfi dhunuba kama tanfi al-kiru khabath al-hadid. Manzon Allah ya ce saboda zazzaɓin nan da kake gani yana kawar da zunubai kamar yadda wutar makera take kawar da dattin ƙarfe. Hadisin Abu Huraira yana kama da hadisin Jabir bin Abdullah, kuma shi ma ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7322. Sannan akwai riwaya da ta zo daga Abu Huraira har yanzu, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya ta 123 ta Suratun Nisa'i, man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya aikata mummunan abu sai an saka mar akan shi, kuma ba zai samu wani Allah a matsayin majibinci ko mai bashi taimako ba. Duk wanda ya aikata mummuna abu sai an marsa kai a kai. Wannan shine abin da Allah ya faɗa. Kaga wannan abun tsoro ne, saboda ɗan adam bai yiwuwa a ce bai taɓa wani abu mara kyau ba, ba zai yiwu ba. Kamar yadda manzon Allah ya ce kullu bani adam khata'un, duk wani ɗan adam mai laifi ne, mai kuskure ne. To lokacin da ayat ta sauka, Abu Huraira ya ce balagat minal muslimina mablagan shadidan. Wannan aya ta isar da tsoro ga musulmai, wato tsoron mai tsananin gaske. Sahabbai sun firgita, sun razana, hankalinsu ya tashi. Babu wanda ya fi mu sanin manzon Allah kamar sahabbai. Wanda ya fi ka sanin annabi dole ya fi ka tsoron Allah, saboda su suna da rai Allah ke saukar da wahayi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Hankalinsu ya tashi. A ce dai wanda ya aikata abu mara kyau sai an marsa kayya a kai, aya ce ta Alƙur'ani, kaga saƙo ne daga Allah, kamar ƙa'ida ce, man ya amal su'an yujza bihi, duk wanda ya aikata mummuna abu sai an marsa kayya da shi. Wannan hankalin musulmai ya tashi. Manzon Allah da ya ga hankalinsu ya tashi sai ya ce qaribu wa saddidu, abin da ake so da ku, ku riƙa kusantarwa, ku riƙa kusantar gaskiya, ku riƙa kusantar sunnar annabi. Wa saddidu, ku riƙa kamantawa, ku riƙa daidaita ayyukanku gwargwadon hali. Ka dage kamar yadda Allah ya ce fattaqullaha masata'tu, ku kiyaye Allah gwargwadon iyawarku. Annabi ya ce qaribu wa saddidu, ku riƙa kusantar addini sannan ku riƙa ƙoƙarin daidaita ayyukanku. Sai manzon Allah ya ce amma albishirinku, fa fi kulli ma yusabu bihi muslim kaffara, duk wata musibar da ta samu musulmi kafara ce. Wancan aya tana nan, babu abin da ya kau da ita. Duk wanda ya aikata mummuna abu sai an saka mara. To amma kai Kafin ka mutu sai musiba ta same ka, akan musibar nan sai Allah ya goge laifin. Kaga sakayyar ka ba ta sharri bace, ta alheri ne. Shine abin da manzon Allah ke faɗa. Annabi ya ce hatta nakba, har tashin hankali in ya samu musulmi, hankalinka ya tashi, ka ji ranka ya ɓaci. Yankubuha aw shaukati yushakuha, ko da ƙaya ce ta soki musulmi, a dalilinta Allah Tabaraka wa ta'ala yana gafarta ma laifi. Wato annabi yana kwantar da hankalin sahabbai, yana nuna musu cewa babu shakka ayan nan tana nan, duk wanda ya aikata mummuna abu za a mai sakayya da shi. Amma ku musulmai, albishirinku, ai duk musibar da ta same ku a dalilin ta Allah Maɗaukaki yana gafarta muku laifuka. Saboda haka in an tashi a lahira sai a taras babu ma laifin. Allah ka samu ne masu wannan siffa. Hadisin Abu Huraira yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. A Sahihu Muslim yana babu sawabil mu'min fi ma yusibuhu, ladar da mumini yake samu a dalilin abin da ke samunsa na musiba. Kuma hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu iyadatin nisa. Wato hadisin nan ya taho ta riwayar Aisha ita ma game da saukar wannan aya ta Suratul Nisa'i, aya ta 123. Aisha tana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gida, matarsa ce. Hirar da ke tsakanin manzon Allah da matan shi hiran addini ne. Ta ce, kultu ya Rasulallah, ranar muna zaune sai ce, ya Rasulallah, inni la'alamu ashadda ayatin fil Qur'an, na san ayar da ta fi tsanani a cikin Alƙur'ani. Take gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kamar kai baka taɓa tunanin wace aya ce ta fi tsanani, mai tada hankali, mai firgitarwa da razanar da muminai ba. Wato su sahabbai suna da nazari ƙwarai game da ayoyin Alkur'ani. Aisha take cewa ni na ma san ayar da tafi tsanani a cikin Alkur'ani ya Rasulallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyatu ayatin ya Aisha? To wace aya kenan? Gaya min. Sai Aisha ta ce, man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Kamar yadda Abu Hurairah ya faɗa, dama saukar ayan ta tada hankalin sahabbai. Saboda haka Aisha ta ce wannan ayar ita ce aya mafi tsanani a cikin Alkur'ani, a ce duk wanda ya aikata mummunan abu za a marsa kayya da shi. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, amma alimti ya Aisha, ashe ke Aisha biki sani ba, annal mu'mina tusibuhu nakbatu, damuwa takan samu mumini, tashin hankali, musiba, aw shaukatu, ko kaya ta soke shi, fayukafa'u bi aswa'i amalihi. Shi Allah cikin rahamarsa idan kai tuntube sai Allah ya ce wa mala'iku, ku dubi aikinsa mafi muni ku goge. Kaga ba wai aikinka mafi kankanta laifin ba za a ce ku dubi ƙarami ba. Manzon Allah ya ce bi aswa'i amalihi yukafa'u bihi. Allah zai ce wa mala'iku, ku dubi aikin mutumin nan mafi muni ku goge a dalilin wannan tuntube da yi. Shine manzon Allah ya ce wa man husiba uziba, duk wanda aka ce za a mar hisabi a ranar kiyama to sai an bar azaba. Kai musulmi zaka tashi babu ma laifin, an riga an gama. Musamman idan ka yi jinya ko ka samu wata musiba katuwa, to idan ka tashi gaban Allah sai ya zama babu komai sai lada, an riga an goge laifukan tun kana da rai. Da manzon Allah ya ce duk wanda aka mar hisabi sai an mar azaba, wato kai mumini ba za ma ka kai ga hisabin ba. Shine sai Aisha ta ce, a'a ya Rasulullahi, a ce kuma ba za a yi mana hisabi ba bayan ga aya ta Alqur'ani, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, za a mar hisabi amma dai hisabin mai sauƙi. Ai Alqur'ani yana nuna mana kowa za a mar hisabi, amma dai shi mumini hisabinsa yana da sauƙi. Sai manzon Allah ya ce a'a, ba hisabi ba ne, zakumul ardu ya Aisha, nuna aiki ne wannan ya ke Aisha, za a bijiro da aiki. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala daga shi sai bawa.
Zai ce masa kayi kaza ran kaza, i wannan shine bijiro aiki, to na gafarta. Kayi kaza ran kaza, eh, to na gafarta maka. Ran kaza ma kayi kaza, eh, sai kai tuntube, to an share wannan laifin. Kaga dai ana ƙirga laifin, ana kawo ma ni'imar, don ma a tabbatar maka ni'imar Allah gare ka a filin hisabi. Manzon Allah ya ce wannan ai nuna aiki ne, ba hisabi ake ba. Shine manzon Allah ya sake bayani ya ce man nuqishal hisaba uzziba, duk wanda aka tuhume shi a filin hisabi to wannan mutumin sai an mar azaba. Allah ka tsare mu. Mutum na biyar, wato sahabban annabi mutum biyu suka ruwaito hadisin nan, da Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri. Ya zamanto lafazin hadisin guda iri ɗaya, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine hadisi mafi tsawo, hadisin da ya tattaro duka wata damuwa, ya tabbatar mana a dalilin ta Allah Maɗaukaki yana gafarta mu bawa. Adin nabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce, ma yusibul muslima min nasabin. Manzon Allah ya ce babu wahala, babu gajiya da za ta samu musulmi. Don Allah ka dubi rahamar Allah. Gajiya kuro, in ka ji ka gaji sai Allah ya ce ku goge mar laifi. Ya za a yi ma mumini ya gaji? Ka duba gatar da mumini yake da ita a wajen Allah. Manzon Allah ya ce babu gajiyar da za ta samu musulmi, wala wasabin, kuma babu cutar da za ta samu musulmi, wala hammin, babu damuwar da za ta samu musulmi, wala huznin, babu bakin cikin da zai samu musulmi, wala adan, ko ɓacin rai, ya zamanto wani labari mara daɗi ya iso gare ka, ka ji ranka ya ɓaci, wala gammin, ko takaici ya samu rayuwarka, kana son abu baka samu ba. Manzon Allah ya ce hatta shaukatu yushakuha, ko da ƙaya ce ta soki musulmi, illa kafara Allahu biha khatayahu, face Allah yana goge masa laifukansa a dalilinsu. Kuma hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Marda, babu ma ja'a fi kafaratil marad, da kuma Sahihu Muslim, babu sawabil mu'min fi ma yusibuhu. Wannan hadisin yana ɗauke da falala mai ɗimbin yawa. Gajiya ta samu musulmi, Allah ya ce ku goge mar laifi. La hawla wala quwwata illa billah. Allah mun gode ka tabbatar da mu musulmai. Allah ka ba mu ladan da kai alkawarinsa ga bayinka na ƙwarai. Riwayar da ta zo a Sahihu Muslim, annabi ya ce ma yusibul mu'mina min wasabin, babu wata gajiyar da za ta samu musulmi a mumini. Amma riwayar da ta zo a Sahihul Bukhari, ma yusibul muslima, ma yusibul muslima, babu musibar da za ta samu musulmi. A riwaya ta al'imamu Muslim, ma yusibul mu'mina, babu musibar da za ta samu mumini, sai ya zama rahamar Allah gare mu. Kaga kenan ko da a ce mutum imaninsa kaɗan ne, in dai musulmi ne, yana da alkawarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da wato imaninsa ba shi da yawa, wata damuwa ta same shi, a dalilin wannan damuwar Allah madaukake yana masa gafara. Da a ce hadisin ya zo da ma yusibul mu'mina, to da mutum ɗaɗɗaya ne zai samu wannan garabasa. Amma ba shi ba ne kaɗai, ba wannan lafazin kaɗai ba ne ya zo. Ma yusibul muslima shine riwayar al-Imam Bukhari. Don haka dukkan wani musulmi wanda gajiya ta same shi, wahala ta same shi, cuta ta same shi, baƙin ciki, damuwa, takaici, in ya samu musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana masa gafara a dalilin shi, ko da bai roƙe shi ba. Shine manzon Allah ya ce hattal hamma ya hummahu illa kufira bihi min sayyi'atihi. Hatta damuwa da take wato damun musulmi, kana da wata buƙata, ka daɗe kana addu'a baka samu ba. Wannan yana cikin hikimar da ta sa Allah bai biyan buƙatar musulmi take. Kai kana neman biyan buƙatar duniya, shi ko Allah ya ga zunubanka sun yi yawa himi, sai ya ce bari ya yi ta roƙon. Idan ya yi ta addu'a yana shiga damuwa, sai Allah ya ce ku yi ta rage zunubin. Kai ganin ka Allah bai karɓi addu'ar ba, shi kuma Allah ya maka sakayyar da tafi alkhairi gare ka fiye ma da abin da kake nema. Sahabi na shida shine Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Mas'ud ya ce dakhaltu ala Rasulillah, Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya ya kama shi, Abdullahi bin Mas'ud ya shigo wurinsa. A lokacin da na shigo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'ak, manzon Allah zazzaɓi ya girgiza shi ƙwarai, jikinsa ya yi zafi. Famasistuhu biyadi, sai na taɓa jikin manzon Allah, ya ɗauki hannunsa ya dafa jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mana shi yasa ake cewa ba laifi ba ne ka taɓa jikin mara lafiya, wato idan namiji ne, yana ma cikin sunnar Manzon Allah. Faƙultu, lokacin da na taɓa jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na ce, ya Rasulallah, innaka latu'aku wa'akan shadida, lalle jikinka ya yi zafi, zazzabinka ya tsananta ƙwarai da gaske, wato cutar da ta same ka ta tsananta. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ajal, ya ce haka ne, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, aini zafin da nake ji a ciwo yana daidai da zafin da mutum biyu suke ji daga cikinku. Wannan shi yasa kar ka ɗauka wai rashin baka rashin lafiya shine ka samu kusantar Allah, ba haka ba ne. Ai kusantar Allah shine ma a jarabce ka sosai. Shine Aisha take cewa daga ranar da ta ga manzon Allah ya samu wahala ta wajen jinyarsa, ta gane mutumin da ya mutu bai wahala ba, ba shine ya samu gata ba. Wanda ya wahala kafin fitar rai shine wanda ya samu kusantar Allah. Saboda gwargwadon wahalarka, gwargwadon ladan da kake samu da kuma gafaran da Allah yake ma zunubanka. Don haka mafi dacewa shine ka wahala kafin ma ka mutu, ba wai ka mutu cikin sauƙi ba. Amma kaga mu mun fi so a ce mutum ya mutu salim kalin ko? To amma Abdullahi bin Mas'ud da ya ji haka sai ya gane, saboda Abdullahi bin Mas'ud yana cikin masu fahimtar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa, zalika anna laka ajraini, wato a dalilin da yasa cuta take wahal da kai sosai saboda ladanka ladan mutum biyu ne. Sai Annabi ya ce, ajal, kware kuwa. Kaga ya gwada cewa tsananin ciwon da ya same ka, yawan ladan da zaka samu a wurin Allah. To a nan take sai manzon Allah ya ce masa, ma min muslimin yusibuhu adhan min maradin fama siwahu, babu wani musulmin da wata cuta za ta same shi ta rashin lafiya ko abin da ya saba ma wannan, kowace irin cuta, duk wata damuwa ta samu musulmi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa hatta Allahu bihi sayyi'atihi, face a dalilinsa Allah ya goge laifukansa, kama ta hutu shajaratu warqaha, kamar yadda bishiya take kaɗe ganye, haka nan Allah Maɗaukaki yake zubar da zunubin bawa. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu wat'il yadi alal marid, yana Sahihu Muslim, babu sawabul mu'min fi ma yusibu. Mutum na bakwai shine Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yarda. Abu Umama al-Bahili ya ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa alhumma kirun min jahannam, zazzaɓi wato zuga-zugi ne daga wutar jahannama, kamar wutar makera ce, wato wannan zuga-zugin shi yake buso zafin jahannama. Wahiya tusibul mu'min minan, wahiya nasibul mu'min minan nar, wannan shine rabo da mumini wato zai samu game da wuta. Idan ma kowane ɗan adam yana da rabo da wuta za ta samu a jikinsa, to shi mumini ya riga ya samu nashi rabo daga duniya. Saboda haka kamar wato zuga-zigi ne irin na makera aka sanya ma jahannama, sai ana huro zafin na nan duniya kafin a je kiyama. Wanda zafin ya same shi in dai musulmi ne, shine sai ya kamu da zazzaɓi. To wannan zazzaɓin rabonsa kenan. Saboda haka idan aka je lahira, ita wuta ba ta da rabo a jikin shi, ta riga ta taba shi tuntuni. Kaga wannan rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3188. Sannan akwai riwayar Abu Huraira har yanzu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙala Allah Tabaraka wa ta'ala, hadisul qudusi, Allah mai albarka da ɗaukaka ya ce, izabtalaitu abdil mu'min, idan na jarabi bawa na mumini, falam yashkuni ila uwadihi, Bai kai ƙara ta wurin masu zuwa gaida shi ba. Kaga idan ka samu rashin lafiya, idan mutane sun zo gaida kai, kar ka yadda ka kai ƙaran Allah wurinsu. Don haka yasa mutum ya saba ma kansa cewa ya jiki da sauƙi, ya jiki da sauƙi, alhamdulillah. Amma kar ka ce a'a kai abin babu daɗi, ai gwanda ma yau, gwanda jiya akan yau. To kana kai ƙaran Allah Tabaraka wa ta'ala wurin masu gaida kai. To wannan ka'ida ce. Kaga kenan akwai sharaɗi kafin mutum ya samu gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ka yadda ka kai ƙarar Allah komai tsananin ciwo ka ce da sauƙi, wannan aƙida ce. Allah Maɗaukaki ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na jaraba bawa na mumini da ciwo, ƙa'idar ita ce bai kai ƙara na a wurin masu zuwa gaida shi ba, atlaqtuhu min isari, to zan sake shi daga ɗauri da na mar, zan sake shi daga ɗaurin da na masa, summa abdaltuhu lahman khairan min lahmihi, zan canza mar da naman jikinsa wanda ya fi alkhairi akan wancan na baya wanda cuta ta ci, wa daman khairan min damihi, zan canza mar da jini wanda ya fi alkhairi akan jinin baya wanda cutar ta ci, summa yasta'nifu al'amal, sannan kuma ma zunubinsa gaba ɗaya na goge, sai dai ya fara aiki yanzu. Wato idan har ka warke daga ciwo, to abin da hadisin yake karantar da mu, zunubinka na baya gaba ɗaya an share, littafin yanzu farko za a fara, an gama goge komi, sabon falle aka ɗauka, ana jira mai kuma za ka yi sabo. Don haka yasa aljanna take da sauƙi ga mumini. Allah ka sauwake mana ita. Wanda hadisin yana al-mustadrakul Imam al-hakim, yana silsilatu sahiha, hadisi na 272. Wato a dalilin wannan hadisin, wallahi magabata, wato ya zama idan suna rashin lafiya, hatta nishi sukan yi ƙoƙarin haɗiye shi. Idan mutum ya zo gaida su, na'am, kafin mutum ya shigo ɗakin, mutum yana nishi da ƙyar, yana yi hankalinsa a tashe, amma in wani ya shigo sai ya ta ƙoƙarin maƙe wannan nishin, don kar ma wanda ya shigo gaida shi ɗin ya zama ya kai ƙaran Allah ne wurin shi. Wannan yana cikin majmu'u fatawa, mujallal na 14, shafin 127. Akwai hadisin al-Imam Tawus. Al-Imam Tawus al-Yamani yana cikin malaman da sun kyamaci mutum yana rashin lafiya ma yayi nishi gaba ɗaya. Wato idan muka ce nishi irin na mai nauyi, irin wanda mara lafiya yakan yi, annahu kariha aninal marid, ya kariha aninal marid, ya kyamaci mara lafiya ya riƙa ƙara ko ya riƙa fidda sauti wanda ke gwada cewa yana cikin wahala. Ya ce innahu shakwa, in har yayi haka to ya kai ƙaran Allah. Lokacin da al-Imam Ahmad bin Hanbal ya kamu da rashin lafiya na ajali, ciwon ajali ya same shi, kasan zafin ciwo ga kuma fitar rai. Al-Imam Ahmad yana numfashi da ƙyar. Wani daga cikin ɗalibansa da ya shigo sai ya karanta mar hadisi. Fama anna hatta mata. Yana karanta mar hadisi, al-Imam Ahmad sai ya haɗiye zafin ciwon, ya koma yana numfashinsa da kyau, Allah ya fi da ransa. Wato har Allah ya fi da ransa, wannan numfashin ma ya daina yinsa saboda hadisin manzon Allah, don kar ya kai ƙaran Allah wajen masu zuwa gaida shi. Domin ƙa'ida ce kafin ka samu ladan, wanda alhadisul qudusi ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falam yashkuni ila uwadihi. Ka'idar ita ce idan ba kai kai ƙarar Allah wajen masu zuwa gaida kai ba, amma za ka ga wani har riƙe shi ake, a riƙe a kwantar, kuma ciwon ma bai tsanani ba, ya wahalar da mutane, alhali ma ba mutuwa zai yi ba. Wa yurwa an surri as-saqati annahu ja'ala qawl al-marid ah min zikrillah.
Daga cikin magabata akwai malamin da ake kiransa As-Surri. Ibn Taymiyya ya ce shi wannan malamin yana cewa a lokacin da kake wannan kalma ta zafin ciwo, ya ce duk kalmar da ka faɗa in dai ba wani yana gurin ba ne, zikirin Allah ne. Kaga a maimakon kana cewa subhanallah, alhamdulillah, ah da kake yi din sai ana rubuta maka zikirin Allah kake. Wa hadha in kana bainahu wa bainallah. Shine Ibnu Taymiyya ya ce to ka'idar idan ya zama kai kadai ne a ɗakin, daga kai sai Allah. Wa hadha kama yurwa an Umar Ibn al-Khattab, Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. A lokacin da ake sallar asuba yana limanci, sai ya karanta ayan ta suratu Yusuf, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Ni ina kai ƙarar damuwa ta da bakin ciki na ga Allah ne kadai. Sai na Umar yana karanta wannan sun baka sai ya barke da kuka, hatta sumi ana shijuhu min akhiri sufu, saboda tsananin kukan Sayyidina Umar, waɗanda ma suke ƙarshen sahun masallacin sai da suka je kukan nashi. Kaga zamanin su kuma babu lasfika. Shine malamin ya ce idan abu ya fi ƙarfinka, Allah ba zai kama ka da laifi a kansa ba. Wato kamar yadda ya rinjayi Sayyidina Umar ba da son shi ba ne, amma inda so samu ne ka yi kuka tsakaninka ne da Allah ai. Don haka yasa ake cewa ba daidai ba ne limami ya barke da kuka alhali zai iya haɗewa, amma in ya gagara to kukan yana daga cikin ni'ima da Allah Maɗaukaki ya masa, wanda a dalilinsa Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta ma bawa laifi. Fal'aninu wal buka'u min khashyati Allah, saboda haka in mutum yana nishi saboda tsoron Allah, ko mutum ya zama ya yi kuka saboda tsoron Allah, wa tabarru'u wa shikayatu ila Allah azza wa jalla hasan, ya zama mutum yana tawali'u, yana kai ƙarar damuwarsa ga Allah, abu ne mai kyau. Idan ya rinjaye ka wanda dole sai kayi din, wannan ba laifi ba ne, saboda akwai wanda zai fi ƙarfinsa, don ba kowa ne zai samu wato albarka da karama irin ta al'imamu Ahmad ba. Ba kowa zai samu wannan ba, hakika masu samun irin shi makaɗan ne. A ce maka an zo cire ran mutum yana nishi, wani ya karanta mar hadisin manzon Allah ya daina nishin har Allah ya karɓi ransa, wallahi mai dacewa da irin wannan ɗaɗɗaya ne. To idan ka yi ƙoƙarin haɗewa ya gagara, wannan Allah bai kama ka da laifi. Shine abin da malami yake ba da misali sai na Umar ya ce to wa ammal makaruhu fa yukrahu, idan ya zama mutum zai iya haɗiyewa to babu shakka makaruhi ne ya bayyana shi, ba a son haka. Wato ka'ida ce idan kana son ka samu lada to kar ka riƙa kai ƙarar Allah Tabaraka wa ta'ala wajen mutane. Allah ka gafarta mana. A littafin Fatawa Nurun ala Darbi, Abdulaziz bin Baz rahimahullah shi ma yana cewa al'aninu la ba'sa bihi, wato nishi da zafi irin na rashin lafiya wanda mai jinya yake yi, wannan babu laifi. Iza ta'allama la ba'sa laysa min shakwa, idan har ya zama zafi ya tsananta ba zai yiwu ba sai yayi wannan nishi, ba laifi ba ne. Iza da atal hajatu ila zalika wa sara fihi rahatan fala ba'sa, ya ce idan ya zama dole sai yayi wannan nishi zai dan samu saukin ciwon, wannan babu laifi. Amma in akwai yadda zai iya haɗiyewa din to an fi son haka, wato domin ibada ce. Kamar yadda aka so ka ɓoye karatun Alƙur'ani, ɓoye karatu tilawarka ya fi kyau ka ɓoye ta akan bayyanawa, saboda ta fi lada. Manzon Allah ya ce da tilawar ɓoye da sadakar ɓoye daraja su guda ne a wajen Allah. Ka yi tilawar Alƙur'ani a ɓoye, ka ba da sadaka a ɓoye, ladan ya fi wanda ka yi a bayyane, duk da cewa kowannensu da lada. To haka ma wannan nishi da kuma wato kuka damuwar rashin lafiya da ya samu mutum, idan da hali mutum ya ɓoye, idan tsanani ya hana, wannan ba a kama shi da laifi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan jinyar da muka yi. Allah kuma ya ƙarfafa mana imani da yarda da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على